Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 28. Aisha ta sha bacci sosai bayan sallar asuba, bata tashi ba sai around 10. Ta tashi ta yi wanka, ta samu baƙin sun tafi gidan amarya. Tana ta surutu wai me yasa za su daka sammako haka. Mamma ta ce ta hana su amma sun nuna yanzu za su zo. Kuma shi yasa ta ƙyale su. Bayan ta yi wanka ta yi breakfast ta shiga falon Baba. Baya nan. Ta koma bedroom ta yi kwanciyarta don babu aikin da za ta yi, already an gama komai. Bilki mai aikinta ta kira suka gaisa. Take tambaya ya labarin gidan da kuma mutanen gidan. Ta ce kowa lafiya. Ta mata 'yan tambayoyi dai game da gidan. Har take tambaya Abi yana gari ne, don ya ce mata zai yi tafiya kuma tana son jin labarin gidan ne kawai. Abi bai mata zancen tafiya ba. Bilki ta ce kwana 2 dai baya gida. Tun ranar Thursday baya nan. Direba ne ke kai Adil school. Murmushi Aisha ta yi, zarginta ya tabbata kenan. Haka suka yi sallama ta kira layin sa har ya katse bai ɗaga ba. Ta sake kira, still no answer. Bata haƙura ba ta ƙara kira, a karo na uku ne ya yi picking. Aisha namu. Malam Sule, wai ka bacci kake ko me? Uhum. Ke kika tayar da ni yanzu. To ka kunna data, let's do video call. Ki bari anjima idan na yi wanka. Ni yanzu nake son ganin ka. Murmushi mai sauti ya ce, yau kuma kin tashi da soyayyar mijinki ne? Eh, yau son ganin ka nake. Ki yi haƙuri, bani few minutes bari na shirya. Ikon Allah, me kake ɓoye min ne? Me ban gani ba to? Za ki fara ko? Ni dai yanzu nake son ganin ka. Ta kashe wayar tana murmushi, yau za ta ƙure sa. Ta kunna data ta kira video call, bai ɗaga ba. Ta kaɗa kai tana cewa ya yi kyau, zan dawo kawai a yi ta ta ƙare kowa ya huta. Voice call ya kira ta yi rejecting. Ya sake kira ta ƙara rejecting. Kawai ta nemi layin Dr. Din. Ya yi ringing har ya katse bai ɗaga ba. Abi ne ya ci gaba da kira ta ƙi ɗagawa. Dr. Din ya kira back ta yi picking. Morning my yaya. Morning beautiful sis, how was your night? Alhamdulillah, ya gida, ya su Dada? Suna nan lafiya. Bacci ya bacci, kin yi bacci jiya kin bar yaya. Murmushi ta yi, ita ta ma manta cewa suna waya ne bacci ya ɗauke ta. Hope I'm not snoring. Oh, ki tambayi kanki. Murmushi take tana jin wani sanyi na ratsa zuciyarta. Yau zan zo wajen Dada. Da gaske? Insha Allah, ko zuwa da yamma haka. Allah ya kawo ka lafiya, zan ce mata my second wife is coming. Ta maki screening. Lumshe ido ta yi, she wish da zai zamo hakan ne. Call ɗin Abi ya sake shigowa, tsaki ta ja. Dr. Din ya ce lafiya, me ya faru? Wallahi wani ne ya addabe ni da kira tun ɗazu. Waye ne wani? Sid ko? A'a, Sila ne. Murmushi yayi tamkar suna kallon juna. Wai Sile, kin iya rashin mutunci kala kala Aishi. To ki yi picking mana. Fushi nake da shi. A masa afuwa. An ƙiya, haba matar yaya. Please you listen to him. Idan ka gaji da jin muryata sai anjima. Wait, wait, kar laifin yaya ya shafe ni. Please don't hang up. To ni da kaina kawo min zancensa. To ni ka daina kawo min zancensa. Sorry, ba zan ƙara ba. Goodbye. Ta faɗa tana dariya, shi ma dariyan yayi yana cewa wato ma ni ne boy ɗin ko? Allah ya kai mu. Allah ya kai mu yaushe? Oho, haka dai suka ci gaba da hira cike da nishaɗi har wajen after 11 suka yi sallama ta ijiye wayar. Kamar yadda ta faɗa kuwa, da yamma ta ci kwalliya cikin atamfa riga da skirt, ta saka hijabi. Bai gama sauka har ƙasa ba, ta yi wa Abi text cewa za ta je unguwa. Nan kuwa ya kira ta ƙi ɗagawa. Kasuwa ta fara zuwa ta siyo lemo, ayaba, kankana da apples, sai kuma Fanta roll nashi, sai Omo da sabulu, ga kuma snacks ɗin biki da ta riƙe tun daga gida. Kiran Din ta yi a waya ya bata address ɗin gidan. Kai tsaye kawai mai napep ya sauke ta ƙofar gida. Ginin zamani ne, babban gida ne. Akwai zaure a waje yana cike da mutane, da alama mahaifinsa na tare da masu ɗaukan karatu. Wani yana zaune nan ya taimaka mata ya ɗauki kayan. Ta ce musu wajen Dada ta zo. Ya mata jagora suka shiga cikin gidan. Babban gida ne mai girman gaske don ya ninka gidansu sau 3, domin parking space ɗinsa ƙaton fili ne ga motoci.
Dada, kin yi baƙuwa. Wata farar dattijuwa zaune bisa kujera, fara ce sosai. Kallo ɗaya za ka mata ka gane kamanninta da Deen. Murmushi ta yi. To sannunta da zuwa. Bismillah, shigo mana, kin tsaya bakin ƙofa. Maraba jaɓɓama. Zama Aisha ta yi a ƙasan kafet, Dada ta fara magana da Fullanci. Aya kika zauna a ƙasa? Nan ma yayi, ina wuni, ya gida? Lafiya lau, ya mutanen gida? Duk suna lafiya. Masha Allah, gashi kuma ban gane ki ba. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai kafin ta ce, tare muke aiki da Yaya Deen a can Abuja. Na zo gida ne shine na ce bari na zo mu gaisa. Allah sarki. Ko dai ke ce mai suna na? Eh, ni ce. Ayya, ai ya bani labarin ki. Ya mutanen gida, an gama taro lafiya? Lafiya lafiya ƙalau. Allah ba da zaman lafiya. Amin ya rabbi. Wata ta ƙwala kira ta ce ta kawo ruwa. Aisha dai ta kasa sakewa har aka ajiye mata ruwa da lemo. Tana zaune shiru. Dada ta kalle ta ce, yaran ki nawa? Guda ɗaya ne, Dada. Allah sarki, Allah ya raya. Gashi nan yayan naki haihuwan shiru yanzu shekara 6. Suna neman nasaba amma ko ɓari ba ta taɓa yi ba. Idan na yi magana a ce lokaci bai yi ba, har yaushe? Ki musu addu'a, Allah zai kawo insha Allah. Addu'a kam kullum ina kanta. Amma ni na fi so ya ƙara aure. Kin san wani rabon haka ne. Sai kiga sai ya auro wata ya kawo kafin ita na gidan ta samu. Haka ne kuma, amma dai a ƙara musu lokaci, a ci gaba da addu'a. Ni na rasa me yasa baya son ƙarin aure. Ko da yake matar ta gama da shi. Kin ganta ba ta son zuwa nan garin, sai ta share shekaru kafin take zuwa kullum, shi dai shi kaɗai yake zuwa, kuma ba ta kira na a waya. A hakan ne zan so ta? Gaskiya ba ta kyauta ba, sai haƙuri Dada. Ke dai bari. Shi yasa tun farko bana son auren suka dage. Yanzu ba gashi nan ba. Duk wanda suka yi auren tare daga mai yara three sai biyu. Komai lokaci ne dai Dada, kina zaune wataran za su kira ce miki ta haihu. Anya kuwa? Insha Allah. Allah ya sa. Amma ni na fi son ya yi auren bare yanzu da ya dawo Abuja. Kin san zaman namiji shi kaɗai akwai fitina. Kar shiga wani banzan ɗabi'u saboda rashin na kusa da shi. Haba Dada, baki yarda da tarbiyyar da kika masa ba ne? Na san halin yaya ba zai taɓa aikata haka ba. Raba kanki da namiji 'yan nan. Ba kowane namiji ne yake da haƙuri da dauriya ba, sai wanda Allah ya tsare. Jikinta ya yi sanyi ta ce, to Allah ya kiyaye. Amin ya rabbi. Sai addu'a lamarin yaran yanzu. Ki yi ta addu'a. Allah ya shirya miki waɗanda kika haifa. Don rayuwar gaba ɗaya ta canja, zunubai sun yi yawa, ga kuma ɓata gari suna nan ko ta ina. Hira sosai suka yi da Dada kafin gabatar mata da kayan da ta kawo, tana zuba godiya da albarka. A haka Dr. Deen ya shigo falon yana kallon su. Umma Adil ƙanwar yaya, barka da zuwa. Yau dai ga ke ga Dadana. Ya gajiyan biki? Alhamdulillah. Dada, yau dai kin ga ƙanwata. Na ga ƙanwata ka na yaba da hankalinta. Haka suka fito, Dada ta raka ta zuwa harabar gidan kafin ta koma, shi kuma ya ce ta jira ya ɗauki mota ya maida ta. Cikin gida ya koma ya samu tarkacen da ta kawo. Dada na yaba kyawawan ɗabi'un Aisha, har cikin zuciyarsa ya ji daɗin kaya. Domin ta nuna masa cewa mahaifiyarsa na da babban matsayi a wajenta. Wannan ne ya ƙara mata wani daraja da matsayi a wurinsa. Dada ta kalle sa ta ce, kai, ina ka samo wannan 'yar albarka? Wallahi yarinyar ta yi ji yadda ta saki jiki muka yi ta hira da ita kamar mun daɗe da sanin juna. Murmushi kafin ya amsa da cewa, haka halinta yake Dada, tana da saurin sabo. Gaskiya tana da hankali da sanin ya kamata. In Aisha kenan akwai ta da shiga rai. Har Firiti ta ce ko akwai wani abu tsakaninmu don yadda muka shaƙu da ita kullum muna tare. To ita banza jaka har tana da bakin magana. Ni da ya ce yau wannan yarinyar ba ta da aure, ai da kaina zan je nema maka aurenta saboda irinsu ake kira mace ta gari, ba wannan abin da ka ajiye kana wani faratu faratu ba. Me zai yi idan ba dariya ba? Sai da ya mai isarsa kafin ya ce, Pretty ne Dada, not Faratu. Taɓe baki ta yi ta ce, kai dai ka sani. Babu abin da ta iya sai rashin kunya. Ga rowar tsiya.
Yanzu na san tana can tana jin haushi ka taho gida. Kai wannan matan, wannan 'yar ƙabilun saman dutsen, Allah ya shiga tsakanina da ita, don na san ba banza ta barka ba. Shi yasa ba ka son zancen ƙarin aure. Murmushi ya juya ya fice. Bari na je sallah Dada, magariba ta gabato. Ato an faɗi gaskiya, ai dole ka tafi. Allah ya baka mace ta gari dai. Kullum ina addu'a banda wannan batangaliyar gwamba. Girgiza kai ya juya ya fice. Cikin cikin zuciyarsa kuwa yana ƙara jinjina wa Aishu. Tabbas da zai samu any opportunity na aurenta, da babu makawa sai ya aure ta. Bayan sallar isha'i ya shigo falon, ya same ta tana kallo, sanye take da doguwar riga mai stones pinks mai duwatsu golden. Ta ɗaura ɗankwalin rigar, gaba ɗaya bata ji shigowarsa ba. Murmushi ya yi, zagaya ya zauna yana ƙoƙarin ɗaga ta. Kame jikinta ta yi cike da kunya. Tashi ki dawo nan ki zauna. Lap nasa ya nuna mata, cikin kunya ya jawo ta ya ajiye sa bisa cinyarsa. Ya kike, ya zaman kaɗaici? Mu je ka ci abinci, yau ke ce abinci na. Ya faɗa don son ganin reaction nata. Kulle ido ta yi, wannan mutumin ba shi da kunya ko kaɗan. Ki yi haƙuri Zainab. Ba cutar da ke zan yi ba, na ga gaba ɗaya a tsorace kike. Kai ta gyaɗa masa duk da cewa bata fahimci me ya ce ba, saboda wannan turancin da ya sirka ko ma menene ita bata sani ba. Zainab, ina son ki sake da ni, ki daina jin tsoro na ko kunyata. Kai ta gyaɗa masa, ya ci gaba da cewa, fata na ki zauna da ni da kowa na lafiya. Insha Allah za ka same ni yadda kake so. Na gode Zainab. Tashi ta yi daga jikin nasa suka ƙarasa inda ta shirya abincin. Abinci ya yi daɗi gaskiya, amma next time ki yi tuwo please. Ni na fi son tuwo da dare. Kana nufin kullum abincin dare tuwo zan maka kenan? Ni na fi son sa da dare gaskiya. Shi kenan, insha Allah kullum za ka samu kuwa. Godiya nake amarya. Bayan sun kammala cin abinci ya shiga ɗakinsa. Ya shirya ya fito. Ki yi wanka yanzu zan dawo. Allah ya tsare, a dawo lafiya. Amin, na gode. Ya fice daga gidan, ita kuma ta koma ɗaki tana mamakin ashe dama da gaske ne abin da ƙawayenta ke faɗa cewa su 'yan gayu a rana suna wanka bila adadin. To ita dai ta yi wanka da yamma har da kwalliya, shi ne zai sake cewa ta yi wanka? Wata doguwar riga shara-shara Abu ta saka, ba ta saka undies ba. Gaba ɗaya siffar jikinta ya bayyana. Ita ɗin mai diri ce Allah ya ba ta, da ita dai ba ta da wani kyau amma kuma baƙa ce, amma akwai diri musamman gaba. Bayan ya dawo kulle gidan yayi kafin ya buɗe falon ya shigo da sallama. Ledoji ne a hannunsa, ta amsa, tashi ta yi za ta karɓa ya ce ta bari. Haka ya ijiye ƙasan kafet. Sannu da dawowa, yauwa sannu. Ɗauko plate a kicin ki kawo. Tashi ta yi nan ya bi bayanta da kallo. Bismillah, zuba mana mu ci. Ni dai alhamdulillah na gode. A ƙoshe nake wallahi, kin isa. Ka yi haƙuri don Allah ka bari da safe zan ci. Wani kallo ya mata kafin ya ce shi kenan ki adana, ni ma na ƙoshi. Ka yi haƙuri ka ci ko kaɗan ne. A'a, dama saboda ke na siya. Ai na ga jiya kin yi bacci baki ci ba. Nan kuwa ta gane kazar amarci kenan. Murmushi ta yi, ka yi haƙuri na zubo maka. I'm sorry, ni ma ba yunwan nake ji ba. Dama saboda ke ne. Just leave it. A hankali ta ce, ka yi haƙuri ni ban jin turancin nan. Oh sorry. Wane mataki kike a makaranta? Firamare na yi, kuma ka san karatun ƙauye ba a mai da hankali sosai. Haka ne, to kina son ki ci gaba da karatu? Da sauri ta ɗaga kai tana kallon sa. Tell me kina so. Ni da na yi aure kuma karatu ya ƙare. Ni da na yi aure kuma ai karatu ya ƙare. Murmushi ya yi, to saboda me? Ba ki son matan aure na zuwa makaranta ba? A'a, ni dai bana buƙata. Me yasa? Saboda kana da kishi kar a samu matsala. Masha Allah. Bai san lokacin da ya furta hakan ba. Lallai kuwa idan haka ne ya yi dace. Ya samu matar da zai ce mata ta yi abu ta yi. Idan ya ce ta bari kuma ta bari. Zainab, na'am. Dawo nan kusa da ni. Babu gardama ta koma inda yake. Ya ja ta jikinsa.
Zainab, zan koya miki karatu, kin ji? Kai ta gyaɗa. Islamiyya kuma zan saka ki cikin na matan aure, okay? Na gode. Bakinta ya riƙe yana cewa, wannan bakin akwai saurin godiya da kuma ba da haƙuri. Murmushin jin daɗi tayi tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Haƙiƙa ta yi dace ita kam, don ko a mafarki ba ta taɓa tunanin za ta samu miji kamar barista ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.